Sarki Sunusi na II ya sake jawo hankalin al'umma bayan komawarsa makaranta domin gabatar da darasi da tattaunawa da ɗalibai, lamarin da ya samu yabo daga ɓangarori daban-daban na jama'a. A yayin wannan ziyarar ta ilimi, Sarki Sunusi na II ya jaddada muhimmancin ilimi, tunani mai zurfi da neman gaskiya, inda ya bayyana cewa neman ilimi ba ya tsayawa ga shekaru ko muƙami. Ya ƙara da cewa shugabanci na gari yana buƙatar fahimta, bincike da jajircewa wajen gyaran al'umma. Sarkin ya kuma yi kira ga matasa da su rungumi ilimi a matsayin makami na ci gaba, tare da gujewa sakaci da karatu ko tunanin cewa an riga an kai matakin da ba a buƙatar koyo. Masana da ɗalibai da suka halarci zaman sun bayyana cewa jawabin Sarki Sunusi na II ya kasance mai zurfi da motsa zuciya, inda ya nuna cewa sarauta ba ta hana mutum ci gaba da bayar da gudunmawa ta ilimi. Wannan mataki na Sarki Sunusi na II na komawa makaranta ya zama darasi ga shugabanni da matasa, yana nuna cewa ilimi ginshiƙi ne na ci gaban ƙasa da al'umma baki ɗaya. Me za ku ce? Ku aje mana ra'ayoyinku a cikin comment section.